Kuma wani ma'aikacin gwamnati ne wanda zai rubuta ritaya. In ya rubuta ritaya sai ya amshi kuɗin shi na aikin da ya yi ma gwamnati shekaru.
Na'am.
Amma shi tun da ya mafalkin ta cije shi, ya nuna wasu mutane ne annan ba waɗanda ba su da shiri da shi suna suka zuwa gare shi.
Na'am. Subhanallahi, to Allah ya sauwaka. Malam, sako na gaba ke cewa, salam malam, dan Allah na yi mafarkin ina ta bawa wasu mutane kashi. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah?
Yana taba wasu kashi.
Eh.
E, to shi bugu cikin mafalkin mutum ya mafalkin ya bugi wani, to alheri na zai ma wanda ya buga. Na haka waɗannan da ya ba kashi zai ba su wani abu.
Na'am. Na'am. To Allah ya kyauta. Wannan saƙon na cewa, salam gafarta malam, ina da aure amma bana tare da matata nan Sokoto, tana Kebbi. Ni ko ina nan jihar Sokoto, amma ina mafarkin ina kwance da ita. Sako daga wani bawan Allah. Na gode. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah?
Mutum ko wannan yana cikin mafalkayan da an ka ce su kuma ba su da fassara, abin da mutum ya saba yi.
Na'am.
Ko misali ya taɓa yin wata sana'a sai ya ga gashi ya komo yana yin ta ɗin.
Na'am.
To shi ma an ce ba shi da tawili, kawai abin da abba ne an ka koma mai damma. Bai da fassara.
Na'am. To masha Allah malam, muna godiya. Mai wannan saƙon na cewa, salam malam, dan Allah ni menene fassarar mafarkin wanda ya yi mafarkin yana wurin wuridin Fatiha bayan na yi raka'atanil fajr? Malam, ka je tambayar wannan bawan Allah?
Wuridin Fatiha?
Na'am.
Oh, yana karatun Fatiha.
Eh, kuma bayan ya yi raka'atanil fajr, ma'ana da asuba kenan.
To shi wanda ya mafalkin gashi yana karatu bayan ya yi raka'atan alfajiri yana karatun Fatiha, don karatu ne. Don shi abin da ya shahi Ƙur'ani, ko ka ji sauti an karanta ko a karanta ma duka ɗaya ne. Ma'ana shi guda.
Na'am.
Don haka shi yana nuna cewa samun buɗi ne gare shi insha Allah, domin ita Fatiha kamar da
bayani ya gabata, eh.
An ce taska ce.
Na'am. Asalam malam, ni ne na mafarkin ina saman raƙumi, idan na sauka daga wanga zan hau wannan, sai na farka na ga jikina babu tsalki. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah?
To mafalkin shi yana nuna cewa zai yi tahiya ne. Zai yi wata tahiya mai ɗan nisa, domin shi raƙumi a asalin shi yana nuna tahiya ne ga ƙa'ida ta usulu ta'abirin ru'ya.
Na'am. Na'am.
Musamman in ka ga ka hau raƙumin balarabe, to insha Allah za ka tafi aikin hajji.
Na'am.
In kuma ba raƙumin balarabe ne ka ga ka hau ba, ka hau wani abu makamanci wanda raƙumi ne kawai, to yana nuna shi ko tahiya ce mutum zai yi.
Na'am. To madalla. Malam, mai wannan saƙon na cewa, assalamu alaikum, sako daga wata buyar Allah daga jihar Sokoto. Malam, ni budurwa ce amma na kasance ina yawan mafarkin ina karatun Suratul Baqara.
To shi karatun Suratul Baqara ga mutum yana nuna tsawon rai ne.
Na'am.
Domin ita Suratul Baqara ta ƙunshi kusan ayoyi waɗanda duk cikin Ƙur'ani babu sura da take da yawanta.
Na'am.
Shi yasa malaman tabiyar ru'ya suka ce idan wanda yake alƙali ne ya yi mafalki yana karatun Suratul Baqara, to shi ko yana nuna ajalin shi ne.
Na'am.
Domin ita Suratul Baqara ta ƙunshi hukunci 1000, kuma umarni 1000, hani 1000.
Na'am.
Don haka kawo ƙarshen hukunci ne. Don haka ga alƙali shi ba ta da kyau, amma ga kowane mutum yana nuna tsawon rai ne, ko kuma ya zamanto ita mace za ta samu ta yi zuri'a mai yawa.
Na'am, to masha Allah malam, muna godiya. Wannan saƙon na cewa, salam malam, daga Dambuwa, ni matar aure ce, na yi mafarkin mijina ya ƙara aure, sai ana ruwan sama yana kwance a cikin ɗaki, sai ginar ta faɗo mai, yana sanye da rawani, yana kuka yana cewa a taimaka mishi, sai amaryar ta zo wurin tana ta dariya, ni kuma ina sallah, da na ƙare sai na biɗi mutane suka taimaka mini muka fidda shi cikin wannan ginar da duwar watsu, sai ya kama sabbatu yana kada kansa kamar ya taɓu. Yana kuka, ni ma ina yin kuka tare da shi. Amaryar ita kuma ba ta damu ba, tana cewa biris dan Allah a taimaka min, ina turowa amma har yanzu ban ji an karanta nawa ba. Malam, kafin mu je ga amsar da zaka bata, kasancewar dai wannan shirin na al'umma ne kuma ana yin shi ne domin karuwar al'umma. Kamar kullum dai ana ta faɗakarwa ko kuma in ce tuni akan cewa a cika sharuɗa da ƙa'idodi akan duk.